Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu, inda zamu je kai tsaye zamu kawo muku wani tsarin data mai sauƙi, mai rahusa, mai arha, ba kamar yadda kuka saba siya a normal planning ba. A kamar yadda kuka sani, duk wani mai bibiyar wannan channel namu ya san cewa muna kawo tsarika irin makamantan wayannan domin kuwa samun sauƙi a wajen al'umma. Idan kuka duba bidiyoyinmu na ƙasa, idan ba kun jima kuna bibiyar mu ba ne, za ku ga makamantan irin wayannan bidiyoyin domin dubawa ku ga irin abin da ya dace ku ci gaba tafiyarwa akan wayoyinku da suke riƙe a hannunku. Wannan tsarin namu na yau zai kawo mana wani tsarin data ne wanda zaka saya mai sauƙi a layinka na MTN. Ma'ana shi wannan zaka sayi data ne 1 gig a matsayin 200. Idan na ce muku 1 gig a matsayin 200, na san wani zai iya tunanin cewa to ai shi ya ma san wannan tsarin. A'a, shi offer different plans ne, ma'ana dai mabambantan abubuwa ne. Offer ba yana nufin za a iya baka 1 gig a nan 200, can ma 1 gig 200, amma dai asalin code ɗin da zaka sa ka siya wannan datan da bambanci. Saboda haka yanzu dai bara mu je kai tsaye. Yanzu kafin mu nuna muku yadda zaka siya wannan data, ya kamata mu je kai tsaye a normal planning mu duba mu ga nawa ne ake bada data a 1 gig, a wani irin kuɗi ake bada ita. So idan muka duba normal planning, sai mu zo mu duba kuma mu ga nawa ne za mu saye ta anan. Saboda haka sai mu gane irin sauƙin da muka ainihin samu. Yanzu bara mu je kai tsaye mu duba normal planning. Yawwa, to muna kan duba yadda ake siyan 1 gig a normal planning. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu gashi ya bamu 1.5 gig ana sayan shi ₦1000, shi kuma 2 gig ana sayan shi ₦1,200. So amma a cikin jerin abubuwan da suka sako mana ba su sa mana 1 gig ba. So amma yanzu bara mu koma baya wajen weekly planning, sai mu duba mu ga. Ina so na tabbatar da yadda ake siyan 1 gig ne, ko da na weekly ne, ba ma na monthly ba. So daga baya in ya so ma je mu duba mu ga sauƙin. Yes, to alhamdulillah, kamar da kuke gani yanzu ga ma'anan 1 gig ana ba da shi a ₦500 ne, 2 gig a ₦1000 a wannan tsarin, gashi nan dai. So yanzu kun ga 1 gig a ₦500 ne, kuma sati ɗaya zai yi kacal. So yanzu bara mu je kai tsaye mu duba mu ga shi kuma wannan tsarin nawa suke ba mu 1 gig, kuma ya adadin kwanakin da zai yi. A yanzu kamar yadda kuke gani, wannan shine code ɗin da zaka siya 1 gig a 200 naira. So *131*100# shine code ɗin. So bayan ka sa wannan, sai ka aika. So da zaran ka aika, suna maka "You will be charged 200 naira for the purchase of 1 gig data bundle valid for 30 days." To kaga wannan kenan ba zai fa expire ba sai 30 days, sai kuma idan ka cinye shi kafin lokacin. Shi fa wancan 1 gig ɗin da ake badawa 500 yana yin one week ne kaɗai, ko ka yi aiki da shi ko baka yi ba zai expire. So shi kuma wannan ba zai expire ba har sai tsawon kwana ɗaiɗai, kwana 30. Kuma gaskiya akwai matuƙar bambanci tsakanin normal planning wancan da wannan, ga sauƙi kuma ga tsawon kwanaki. A idan kana buƙatar wannan abu, suka ce "One to proceed." So saboda haka sai ka danna one, sai ka aika. So yanzu ni ba zan aika ba, saboda mene? Saboda bana da ra'ayin sayan data ko buƙatar sayan ta a yanzu, saboda ina da enough data da zan gudanar da ayyukana. Amma idan ka shigo wannan waje, da zaran ka danna one ka aika, za su ainihin baka idan kana daga cikin waɗanda za a bawa. Idan baka daga ciki kuma, da kansu ma su gaya maka cewa baka daga cikin waɗanda za a bawa. Sannan kuma abin da ya kamata ku sani game da data offer shine, idan kai so ɗaya ka ga ba a baka ba, kar ka wai ka ce za ai wannan ba sa ban, saboda haka na daina request. No, kar ka daina. Kawai shi offer ana bada shi ne a lokacin da aka so ga kuma wanda aka so. Ko da ba baka a farko, idan daga baya ka ci gaba ka ci gaba, za su iya fara baka. Kuma ko da ana baka, idan ka ci gaba da siya, za a iya daina baka. To wannan shine offer. Normal planning shine kadai tsarin da ko da yaushe zaka je ka siya, amma offer no be every time, no be every day, kuma no be everybody. So wannan shine abin da ya kamata dai ku sani game da data offer. So a muna godiya da kasancewa tare da mu. Please, wanda ya mana subscribing ya ci gaba da bibiyar mu, wanda bai mana ba kuma please ya daure mana subscribing, sannan kuma mana like din wannan bidiyo, domin subscribing yana matuƙar taimaka mana wajen samun ƙwarin gwiwar kawo muku ayyuka. Shi kuma like din bidiyo yana taimakawa sosai wajen yaɗuwar shi zuwa ga al'umma. Muna godiya, sai mun ƙara jami'a da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.